Manufar girka kwamitin na makiyaya na jihar Maraɗi da jihar Katsina shine nemo bakin zaren warware matsalolin da ke yin barazana a fannin sha'anin kiwo, kamar yadda gwamnan jihar Maraɗi Malam Zakari yake bayyana cewa a cikin jawabin nashi.
To lalle mun yi shi ne saboda kiyo da makiyaya, kuma da duk abubuwan da suke jingine ga kiyo, abubuwan da suke sa makiyaya su yi sana'a su ta kiyo cikin kwanciyar hankali da cin riba shi.
A cewar shugaban ƙungiyar makiyaya na jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ta buɗe wani burtali mai tsawon kilomita 900, kuma za ta ba da damar ƙara buɗe wani burtali mai tsawon kilomita 1,100 a cikin Katsina domin magance matsalolin makiyaya na jihar Maraɗi da jihar Katsina.
Sannan wannan ya sa an samu fahimta tsakanin sarakunanmu na gargajiya da makiyayan da ke zuwa a wajensu, saboda wannan yarjejeniya ta sa kowa ya san hakkin shi, wanda ko da haka nan da ka ake yi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar makiyaya na jihar Maraɗi ya miƙa godiyar shi ga ciyaman na jihar Katsina Abdulaziz da kuma sauran masu hannu da shuni da suke tallafa masu domin bunƙasa fannin kiwo. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.